Unguwanni da dama ne dai yanzu haka a Kano ke shiga halin fargaba a duk lokacin da aka ga hadari ya soma haɗuwa, sakamakon yadda ruwa ke rufe hanyoyi tare da rusa gidaje. Yanzu haka dai jama'ar unguwar Darerawa 'Yan Mata Gabas a ƙaramar hukumar Fagge na ci gaba da zaman ɗarɗar bayan da zaizayar ƙasa ke ci gaba da mamayar su.
Yanzu halin da gidana yake ciki, gashi can ya ruguje. Ga gidana can ya faɗi ya rushe. Ya yi filet.
Ba rusau ne wanda za ka iya ginawa nan gaba ba. Rusau ne wanda yake tafiyan mana da gidan gaba ɗaya da filayenmu. Yana mana barazana da rayukanmu da na yaranmu.
Aƙalla ƙasar an rasa gidaje zai kai 500.
Wasu daga jama'ar unguwar kenan lokacin da suke bayyana wa Freedom Radio halin da suke ciki. To kowane mataki jama'ar wannan yanki suka ɗauka? Malam Ɗahiru Umar ɗaya ne daga cikin jagororin yankin.
A wancan lokacin muka tunkari ɗan majalisarmu na jiha, muka ce ya je ya samu gwamna ya gaya masa halin da muke ciki. A lokacin ya gaya mana cewar shi yana cikin jam'iyyar adawa, constituency project ɗin shi ma ba a bashi. Muka haƙura da wannan, ya ce ya mana alƙawari duk lokacin da suka kafa gwamnati to wannan aikin shi ne a ransa. Har yanzu mun rubuta takarda, mun ɗauki hotunan gurin nan, mun kai masa ya zo ya ga halin da muke ciki, ya ƙi zuwa. Sannan akwai shi sabon ɗan majalisar tarayya Muhammad Bello Shehu na yanzu, wanda ake cewa MB Shehu, shi ma ya zo ya mana kamfen, ya ce ba zai sa ko sisin shi a ciki ba har sai Allah ya sa ya kai ga gaci, ya mana alkawari. To har yanzu kusan shekara ɗaya da rabi ba motsinsa. Mun masa tuni akan cewar ya zo ya ga halin da muke ciki, a tsaye da zaizayar ƙasar nan, bai zo ba.
Da dama daga mazauna wannan yanki dai sun yi adabo da nutsuwa a wannan lokaci, kamar yadda waɗannan bayin Allah da gidajensu ya rufta suka bayyana.
Mun tsinci kanmu a wani hali da mu da iyalanmu da maƙota, ga zaizayar ƙasa muna fama ita, gidajenmu duk sun rushe, kusan duk mun tashi daga gidajenmu, wani sun rasa gidansu gabaki ɗaya, gidan ya rushe, gurin ya shafe, kai ba ka cimma da gida a gurin ba, a sakamakon wannan zaizaya da muke fama da ita da rushe-rushen da muke fama, kamar wanda aka shekaran jiya waccan, kusan ko da yaushe a tsaye muke kwana da mu da iyalanmu gabaki ɗaya, abin ya fi ƙarfinmu.
Muna barazana samun barazana kamar shekara 9. Tana ta ƙara yiwuwar cewa tun tana kaɗan take ƙara yawa, take ƙara yawa, take ƙara yawa, har ta kai yanzu ta kai minzalin yau tana neman rayuka take nema ta ci.
Yanzu halin da gidana yake ciki, gashi can ya ruguje. Ga gidana can ya faɗi ya rushe. Ya yi filet. ‘Ya'yana ma haba maza aka yi aka taimaka aka tsatsamo min su a cikin ruwa. Wani ma har tattaka cikin shi aka yi ake matse masa ruwa. Sif ɗina da gadona kuwa ina, duk ruwa ya narkar da su sun tafi, suturin mu duk sun tafi. Abba mai adalci, ka taimaka mana don girman Allah. Za ka iya takowa ma ka zo ka ga yadda halin wajen nan yake, Abba. A taimaka mana, ciyaman, kamsila, kowa sai dai ya zo ya gani ya tafi ya ban mu.
Kulli yaumin ba ma barci, hankalin mu a tashe. Muna neman gwamnati ki kawo mana ɗauki. Mun zaɓe ku da niyyar duk wani taimako da ya taso za ku iya taimaka mana a matsayin ku na shugabanninmu. Amma yanzu gashi muna cikin halin da bamu da nutsuwar zuci, barantana ta fili. Barantana mu samu wani karsashin da za mu yi wani abubuwa na morewar rayuwa. Gwamnati ki taimaka mana. Abba, shugaba mai adalci. Mun zaɓe ka da niyyar kai ne shugaban da zaka share mana kuka. Muna neman ɗaukinka.
Mun shiga cikin wani tashin hankali. Muna nema hukuma don Allah ta zo ta kawo mana agaji. Ƙarfinmu gabaki ɗaya ya ƙare. Gabaki ɗaya yanzu ba mu da kuɗin da za mu samu mu kama gidan haya. Gabaki ɗaya muna cikin tashin hankali.
Dr. Muhammad S. Khalil shine shugaban hukumar da ke daƙile matsalar zaizayar ƙasa a jihar Kano. Mun miƙa masa koken waɗannan al'umma, ga kuma amsar da ya bamu.
Akwai unguwanni da muka zazzaba domin ganin cewa mun fara wannan aiki na magance zaizayar ƙasa. Wannan unguwa da ka faɗa ta 'Yan Mata Gabas, mun samu labarin ta, kuma already mun tura engineers ɗinmu a karan farko, reconnaissance survey kenan, sun ga matsalar. Kuma in Allah yadda matsala ce, mun kula cewa matsala ce babba, shakka babu. Muna ƙoƙarin ganin yadda za mu fara aiki a kanta insha Allahu.
Wasu daga mazauna yankin dai sun bayyana cewa ɗan majalisarsu na tarayya Barista Muhammad Bello Shehu Fagge ya yi musu alkawarin cewa matsalar da suke fuskanta na cikin manyan ayyukansa na farko. Hakan ya sa Freedom Radio ta tuntuɓi ɗan majalisar, wanda ya ce tabbas matsalar al'ummar 'Yan Mata Gabas shine ƙudurinsa na farko da ya soma kaiwa majalisa.
Mr. Speaker, I stand this morning to move the motion.
Ya ce, mai girma shugaban majalisa, na tashi ne domin in miƙo ƙudurin neman ɗauki a kan matsalar zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa a mazaɓata ta Fagge.
Kwakwaci, Darerawa in 'Yan Mata Gabas.
Bari in je kai tsaye ga wuraren da abin ya shafa, waɗanda suka haɗar da Kwarin Gogau, Zungeru Road, Kwakwaci, Darerawa a 'Yan Mata Gabas, Sabon Birni, Alfa, Tudun Bojuwa, Alasawa, Jaba, Kwarin Akuya da kuma Kwakwaci 2, duka a ƙaramar hukumar Fagge. Waɗannan yankuna na fuskantar matsanancin matsalar gurɓacewar muhalli da kuma talauci wanda zaizayar ƙasar da ambaliyar ruwa suka haifar. To kowane hali ake ciki a yanzu bayan kai wannan ƙuduri? Mun sake miƙa wannan tambaya ga ɗan majalisar Muhammad Bello Shehu.
Ina mai haƙurƙurtar da al'umma kuma jan hankali da cewa ɗan ƙara haƙuri. Allah ya sani ba wata rana da za ta wayi gari ina Abuja ban je ofishin babban sakataren gwamnatin tarayya ba akan wannan matsalar da take addabar faɗin ƙaramar hukumar tun daga 'Yan Mata Gabas har ka zo cikin Fage. Ƙudurina na farko a majalisar tarayya akan wannan matsalar ce. Wanda yanzu haka wannan abu da ya samu na ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar mu, mun rubuta hukumar ba da agajin gaggawa ta gwamnatin tarayya takarda, kuma sun tabbatar mana nan ba da jimawa ba za su fito da ba da tsari na ba da kayan tallafi.
Yanzu haka dai rahotanni sun tabbatar da cewa yankuna da dama a jihar Kano na fuskantar irin waɗannan matsaloli. Sai dai hukumomi na ci gaba da shawartar jama'a kan muhimmancin gyara magudanan ruwa don samar wa ruwan hanya. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.